Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Dambarwa, mallakar Zulai Sabitu. Alhaji, akwai matsala, ta faɗa don sai yanzu ma hankalinta ya kawo kan maganganunsa. Matsalar me kuma? Na riga na nema wa Shiram auren Safna 'yar wajen Suwaiba, to kin ga ya kusa rufewa kenan, sai ya auri duk uku. Haba Alhaji, zai iya cutuwa da wannan auren, amma kaga ita ɗin 'yar uwarsa ce, kuma mun san tarbiyyar yarinyar, domin idan za a iya cewa kai ma har da kai wajen bata tarbiyya. Duk ban ƙi ta taki ba jiya, kawai ku haɗa duk uku zai aura su, kuma na ji daɗi da 'yar uwarsa a ciki. Alhaji, ka janye don Allah, ɗaya ta isa. Ba zan janye ba Hajiya, ni ba ƙaramin mutum ba ne, domin haka aure sai an yi, gwara ku fara shiri. Ban zauna da kishiya ba, haka ‘yata ba za ta zauna ba. To sai ki cire ‘yarki a cikin jerin matan Muhammad kenan. Haba Alhaji. Hajiya Maryam, kar na sake jin muryarki akan wannan magana. Ki fara shirin auren mata uku, idan kin ga har na Safna za ku haɗa, to idan kuma banda ita kuma sai ki bari idan aka gama wancan sai ku yi naku. Allah ya ba su zaman lafiya. Yana gama kaiwa nan ya bar ɗakin. Da yamma tana zaune a falo ta yi tagumi, sai ga Shiram tamkar marar lafiya ya zo ya zaune a kusa da ita, ya ɗaura kansa a cinyarta. Gashin kansa ta fara shafawa, can ya ce, Ummi, Abba ya faɗa miki ko? Eh Muhammad ya faɗa min. Ƙwalla ta taru a idonta ta ce, Muhammad, ni ce sanadi, dubi halin da kake ciki saboda ni. Hawayen ne ya zubo a kan kunnensa. Da sauri ya tashi zaune ya ce, Ummi, ki bar kuka, ba laifinki. Idan ma akwai wani mai laifi to ni ne, tunda dai ni naki maganar Daddy har kaddara ta ta zama haka. Muhammad, zan kira Suwaiba. A fasa maganar aurenka da Safna kenan sai ka auri zaɓin mahaifinka? Ummi, duk matan biyu babu wadda kika sani, kuma ni ma ban san su ba. Safna ita ko da ba na son ta Ummi, ba za ta cutar da ni ba, za ta kula da dukiyata tamkar yadda za ta kula da ta mahaifinta. Kuma na ce mishi a Nijar za mu zauna, kin ga idan ina nesa da ke, Safna ita kaɗai ce bango a gare ni. Na yi alƙawarin ba zan taɓa wulaƙanta Safna ba. Share ƙwallarta ta yi kafin ta rungume shi ta ce, Muhammad, ka yi hankali ashe ni da nake yi maka kallon ƙaramin yaro. Dariya ya ce, kai Ummi, shekaru na sun kai 30 fa. Ganin mahaifiyarsa tana cikin farin ciki, shi ma sai ya rasa duk wata damuwarsa. Ya ce, to a yi maganar kuɗin auren yaran can. Dariya Hajiya Maryam ta yi ta ce, da yan miliyon naira auren Shiram ɗina dole ne na zage damtse. Ni dai na baki wuƙa da nama, babu ruwana, ki yi duk abin da kika ga ya dace. Gobe zan koma na duba sauran abubuwan da na bari, kuma na nema musu gida, domin Abba ya ce sati mai zuwa ne bikin. To ne kuma bari na kira Momi ta zo sai mu gani ya za a yi wajen haɗa lefen Safna. To sauran kuma fa? Ka je ka sami Suwaiba can ku yi magana, domin kai ba ɗana ba ne. Alhaji, na gode maka, yanzu kuma haka ne abun? Eh, idan ka je ka sanar da ita komai, zan kira ta nima. Washe gari jirgin safe ya shiga, jirgin su na sauka a babban birnin ƙasar, direba ɗin gidan Safna ya zo ɗaukar shi. Bayan ya isa gidan ya huta, ya tarar da mama da maganar. Sosa kai ya fara kafin ta ce, boy, ka mai da magana a bakinka ko? Mama, kin san me Daddy ya yi min? A'a, faɗa min ɗan albarka. Ya yi min mata kuma har biyu. Ikon Allah Shiram, wannan wata irin ƙaddara ce ke bibiyar ka. Kin gani ko mama, laifi ne mishi shine ya hukunta ni. To Muhammad, kar ka ƙara yi mishi laifi, kuma Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya taya ka riƙo. Amin mama. Daddy ya ce bikin sati mai zuwa ne, kuma Ummi ta ce na zo na yi miki magana, babu ruwanta. Ki haɗa lefe ki kai musu, ita babu ruwanta, wai na Safna za ta haɗa. Kai ita ma anti ba a haka, tun kafin su zo tana nuna bambanci, kar ta saka Safna ta raina su tunda su ne sama da ita. Wai ina take ma? Ohon mata tana ɗaki. Tashi yayi ya nufi saman ɗakin Safna, ya je ya buga ƙofa, bata amsa ba, ya shiga da sallama. Da sauri ta tashi ta ce, oyoyo yaya, sanninka da zuwa. Zama yayi bakin gado ya ce, ke sis, yaushe zaki daina zaman ɗaki? Idan na je falon me zan yi? Baki ma san abin da zaki yi ba kenan? A'a, ina tsaraba ta? Ke wai shiga goma fita goma sai an baki tsaraba?
Fita 50 sai an bani. Ya fashe da dariya ya ce, bari na tashi na baki waje, ni aiki gare ni. Bari na zo na taya ka. Ke dan Allah yar ɗaki, ni na tafi. Daga haka ya fice ya bar ɗakin. Mama ta kira Anti Maryam, bayan sun gaisa ta yi mata Allah ya sanya alkhairi auren su kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Anti Maryam ta taɓe baki ta ce amin. Mama shiru ta yi tana tunanin dambarwa da ke shirin faruwa a auren su. Safina tana ba ta tausayi, ga ta ƙarama kuma ta san sarai halin Anti Maryam, za ta iya zama jigo babba a cikin wannan dambarwar. Kuma ita shaida ce akan halin 'yar uwarta, tana yi musu addu'ar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar auren su. Mata uku babu zaɓin Shiram ko ɗaya a ciki, tabbas ta san halin ɗan nata, ta san sarai za a sha dambarwa. Kuɗi sosai Shiram ya zuba wa mama akan sadaki da lefen yaran, tuwon girma miyar sanama, haka ta saka aka yi wakilci suka kai kayan auren yaran. Kar ku zo ku ga maina wajen Salma da ƙawayenta sosai aka yi tarba ta kece raini. Su mama kasancewar mama bata san gidan su Salmar ba, bata wani damu ba. Waishe gari tun safe suka shirya zuwa Tillaberi gidan su Aisha domin kai kayanta. A shirye suka zo domin har kayan saka lalle. Ranar Juma'a mai zuwa za a ɗaura aure. Ummi kuwa da Anti Mami sosai suke shirin haɗa lefen Safna domin Ummi a tsaye take don ‘yarta, ta ce ba ta son kishiya ta raina mata ‘ya. Yau Juma'a, yau ne ɗaurin auren Muhammad da matansa. Sosai suka haɗa event. Duk yadda matan suka so Shiram ya zo ya halarci taron ya ƙi. Dinner kaɗai ya yadda ya haɗa. Shi ɗin ma don mama ta tsaya kai da fata ne ta ce sai an yi. Anti Maryam ma ta zo wajen bikin. A gidan aka yi taro sosai, bikin ɗanta ɗaya tilo namiji. Duk da abin bai wani dame ta ba, tamkar ba uwar ango ba. Mama ce ke shige da fice a wajen taron. Babu abin da 'yan uwa suke yin tunani sai shakuwar da ke tsakanin Anti Maryam da mama ne ta yi sanadin haka. Bayan 'yan Tillaberi sun iso nan fa aka fara shirin zuwa dinner. Sosai wajen ya ƙayatu. Amarya Aisha ce ta fara isowa da tawagarta, ta yi kyau sosai abinta tamkar wata 'yar tsana haka ta yi. Wajen da aka tanada don uwar gida suka nufa da ita. Bayan ta zauna fuskarta a rufe da mayafi. Muhammad bai wani damu da zamanta a wajen ba, kallon shi kaɗai take tana saƙa da warwara a ranta. Can sai ga tawagar amarya Salma sun shigo, ta Farida ƙirjin bikin. Da mamaki Farida ke kallon Shiram, a cikin kunnen Salma ta ce, wancan ne angon? Wata irin tambaya ce wannan? Shi ne da kansa. Shiru Farida ta yi bata ce komai domin idan dai har ba gizo idon ta yake mata, wannan the young million naira ne domin shi ne lakabin da ake mishi a garin, kuma babu ko shakka yayan Safna ne dan ta taɓa ganin su tare. Sosai taro yake gudana cikin farin ciki. Salma da Aisha sai hararen juna suke cikin mayafi don babu wadda ta san da zaman ‘yar uwarta, kowacce da ƙudurinta a maƙale a cikin ranta. Shi kuwa Goga bai ma san ana yi ba. Bayan an yanka ya ji zaman wajen ya ishe shi, fita ya yi ya kira ɗaya daga cikin abokan shi ya ce, Shahid, fito, ina jiran mota, ina jiran ka. Kai menene matsalar ka, me ka fito yi waje? Don Allah kar ka ishe ni da surutu, ka yi driving ka kai ni gida. Baka da hankali ko? To su amaran fa, idan kuka gama ku kai su gida. Abinda babu dole ne gidan mama za ka kai ni. Bai kuma cewa komai ba ya amshi key ɗin motar Shirem ɗin suka nufi gidan mama. Da sallama ya shiga falon, a zaune tare da Safna tana kallon TV. Ya ce, sis, baki je dinner ba? Ango ya aka yi ka dawo? Na gaji, barci nake ji sis, ya faɗi tare da zaunawa a kusa da ita. Haba yaya, sai ka baro amaren a can? Eh mana, goyon su zan yi ko baka goye su ba yaya? Yau kaɗai me zai rage maka? Haba dan Allah. Ni dai yanzu barci nake ji kuma yunwa nake ji. Ina mama? Tana gidan Ummi. Ina ga a can za ta kwana. Abinci fa? To ina ga sai dai na haɗa maka wani abu ka ci dan babu komai. Kawo mini Lipton ya isa kawai. Bari dai yaya na kawo maka wani abu ko Indomie ce, ta faɗa tana tashi ta ware ta bar wajen. Shi ma ɗaki ya nufa ya shiga wanka. A wajen dinner bayan sun gama shagalin su, motocin ɗaukar amare suka zo aka tafi da su gidansu. Mama ce a tsaye kai da fata har kowacce ta zauna a fat ɗinta. Mama ta yi ta neman Shirin bata samu ba. Shi kuwa Gogon bayan ya gama cin abinci ya kashe wayar shi ya ce da Safina duk wanda ya tambaye ta ina yake ta ce bata sani ba. Mama ta kira ta a waya, bayan ta ɗauka ta ce Mama, ya gajiyar biki? Lafiya lau, biki je dinner ba? Eh, ban je ba, ina gida. Muhammad bai zo gida ba? A'a, tun shekaran jiya rabona da shi. Kashe wayar ta yi, ita ma Safna wanka ta je ta yi sai barci. Gajiya suka yi da neman Shirem, kowa ya tafiyar shi. Aka bar amare da halinsu. Dangin Aisha a gidan Ummi za su kwana. Amarya Salma zaune ta ci ado tana jiran ango. Tun ƙarfe 10 dare har 12 shiru. Malam ya ci shirwa. Masifa ta yi ta yi ita ɗaya kafin barci ɓarawo ya sace ta. Amarya Aisha kuwa bayan baƙi sun tafi wanka ta yi ta saka kayan barci ta haye kan gado. Ta ce, Muhammad, alƙawarin da na ɗaukar wa kaina na aurenka ya cika. Yanzu za mu gani. Wallahi sai na gasa maka aya a tafin hannu. Muhammad, sai na rama duk abin da ka yi mini. Washe gari tun safe Safna ta tashi ta haɗa wa Shirem breakfast. Bayan ta gama jerawa ta yi wanka sannan ta zo falon ta zauna. Can wajen ƙarfe 11 sai gashi ya sauko. Ta ce, ango, ina kwana? Allah ba na son iskanci Safna, ba ango ba, buhun lalle. Dariya ta ɗan yi kafin ta ce, Allah ba da haƙuri, ga abinci nan, duk da karambani na yi. Zama yayi ya fara cin abincin, bayan ya gama ya ce, ni na tafi gidan Ummi, don Allah jira mu tafi tare. Yi sauri to, don ba zan zauna zaman jiran ki ba. Mayafinta ta ɗauko ta yi waje suka nufi gidan Ummi. A ƙofar gidan ya yi fakin ta shiga. A jikin Ummi ta zube ta ce, Ummi, ya gajiyar biki? Alhamdulillah Safna, ke kaɗai yau kika kwana a gida? A'a, tare da yaya a can ya kwana. Ok, shi ɗan rainin hankali, amaren shi a can zai je ya kwana mini a gida. Shirin ba shi da mutunci. Mama da ta iso wajen ta faɗa. Daidai shigowar Shirin Ummi kam taɓe baki ta yi ta ce, kun fi kusa. Daga haka ta bar falon. Mama ta ce, akan wani dalili Muhammad ka bar matanka su kaɗai a gida? Nan su saba da zaman gidan ne domin ni ba mazauni ba ne. Ko kuwa sis? Ya faɗa yana jefo wa Safna tambayar. Gyaɗa kai ta yi, mama ta ce, aikin banza. Duk abin da kika biye mishi ya yi wa wata to ke ma zai yi miki. Ba na son baƙin baki Suwaiba, ki kiyaye ni. To wallahi aniyar ki ta biki, cewar Ummi da ta kuma dawowa falon. Ki tashi mu tafi, kai kuma idan uwarka ta gama da kai ka je ka sallami wanda suka kawo maka amarya domin matarka ce ba tawa ba. Daga haka suka fice ita da Safna. Muhammad, abin da ka yi baka kyauta ba. Mama, aikin gama ya gama, sai dai a kiyaye gaba ai. To Allah ya sa. Wai dama yan kawo amarya ba su tafi ba? Eh, na sa a shirya mota waɗanda za ta kai su. Ok, to ni yanzu me zan musu? Ka je ka gaishe su ka yi godiya. Ina Shahid yake? Ohon masa, tun jiya rabona da shi. Da ya raka ka, amma tun da baya nan shikenan ka je kawai. To wai suna ina ba? Kan kafet ɗin mana. Daga haka bai kuma magana ba ya bar falon zuwa wancan fat ɗin. Bayan ya gaishe su abokan wasan amarya suka yi ta zolayar shi, godiya ya yi musu da kuma Allah ya sanya alkhairi kafin ya bar falon. Kai tsaye mota ya nufa, bai zame ko ina ba sai ƙayataccen gidansa wajen amaransa, domin shi abin dariya ma yake bashi. Da sallama ya shiga babban falo ɗin. Gidan shiru babu motsin komai. Ɗaya daga cikin fat ɗin ya buɗe ya shiga. Ɗakuna biyu ne a kowane sashi da toilet da kuma falo, sai dai babu kicin a ciki. Sosai falon yayi kyau, an mishi kwalliyar baƙi da ja. Dan ma shiru babu wani motsi. Handle ɗin ƙofar ɗayan ɗakin ya buɗe ya shiga da sallama a bakinsa. Salma da fitowarta kenan daga wanka ta amsa mishi sallamar. Ƙarasowa yayi cikin ɗakin, tsaye ta yi tana kallon shi tana yaban kyawun shi. Ta kasa motsi, rasa abin da za ta yi ne ya sa ta fara wasa da yatsun hannunta. Can ta tsinci muryar Shirim ɗin yana cewa, ke baki iya gaisuwa ba ne? Kamar wanda baya so haka yayi maganar. Cikin ƙarfin hali ta ce, good morning. Yayi kamar bai ji ba kafin ya ce, menene sunanki? Amsa ta bashi da Salma. Ya ce, idan kin gama shiryawa ki same ni a babban falo. Daga haka bai kuma cewa komai ba ya juya ya fice ya nufi ɗaya fat ɗin. Shi kuma wannan kwalliyar blue da fari aka yi masa, sosai ya yi kyau duk da bai kai na Salma tsaruwa ba. Nan ma kamar fat ɗin Salmar. Aisha tana ɗakin don ita har ta gama wanka tana kwalliya a gaban mirror. Da sallama a bakinsa ya shigo, ta ɗago tare da amsawa tana wani shu'umin murmushi. Da sauri ya ƙare mata kallo kafin ya samu kansa da furta, Linda. Ita ma murmushi ta yi ta miƙe tsaye ƙare mishi kallo kafin ta ce, Muhammad Shiram Imran, sai kuma na zama matarka. Da mamaki yake kallon ta ya ce, Linda ke kuma? Eh, ni ce dai, sai kuma haka ta faru. Ki dan Allah rufe mini baki, ki zo falo Ina son magana da ku. Ya juya ya fice abinsa. A babban falon gidan ya zauna yana danna wayarsa. Can sai ga Salma tana ta faman shan ƙamshi, ta zo ta zauna a kusa da shi tana ƙarewa falon kallo. Sai ga Aisha ta shigo kusa da shi, ta zo ta zauna tana zabgawa Salma harara ta ce, "Wallahi Muhammad, ban shirya zama da kishiya bare kuma wannan abin." Ke dakata, ni ba wannan abin ba ce, mace ce kamar ki, kuma ki yi a hankali, ni ce sama da ki. Shi dai shiru yayi yana kallon su sheƙeƙe. Aisha ke kallon Salma ta ce, "Wai su manya ba? Ai ni ban ga girman ba, ke ko girman jikin baki da kaza kawai," ta faɗa da murya cike da rainin wayo. Ke wace ce kaza ni wai? Wallahi ki kiyaye ni. Sai yanzu yayi magana. Kai dan Allah ku rufe wa mutane baki a nan daga zuwan ku kamar wasu karnuka. Amma Hubbi ita ta fara fa, cewar Salma tana wani shagwaɓe fuska. A lalle su Hubbi an ji jiki, cewar Aisha tana wani shan ƙamshi. Tsawon da ya daka musu ne ta saka su suka sha jinin jikinsu suka kuma shiga taitayinsu. Ba na son hauka, wallahi nan ba gidan zama ku min tashin hankali ba ne, domin duk wadda ta matsa sai ta ji ta a waje da farar faifa a hannunta, don babu abin da zai dame ni idan na sake ku. Sannan Salma kike kowa, ki riƙe girman ki na babba. Ke kuma Aisha da baki shirya zama da kishiya ba, ƙofa a buɗe take idan ba za ki iya ba, domin nan ba da daɗewa ba wata za ta zo gidan nan a matsayin ta uku. Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya bar su a falo ya zarki ɗin motar shi ya bar gidan. Aisha ta ja tsaki ta bar wajen zuwa ɗakinta. Ita kuwa Salma ta zube akan kujera tana danna wayarta. Bai zaice ko ina ba sai gidan su Shahid. Can suka ɗunguma zuwa sallamar baƙin su da suka zo ɗaurin aure. Shahid ya ce, "Man mai mata biyu." Kai dan Allah ƙyale ni, ta uku tana nan zuwa. Allah man matanka suna da kyau, kayi daiti. Ba na son iskanci Shahid, rufe mun baki, cewar Shirem yana wani zare ido. Dariya Shahid yayi ya ce, "To Daddy, na rufe bakin, amma Daddy, wacce ka zaɓa a cikin biyu?" Tsaki yayi bai ce komai ba. Nan Shahid ɗin ya kuma cewa, "Yauwa Daddy, yaushe za ku tafi honeymoon?" Ya watso wa Shirem tambayar yana dariya. Shahid, fitar min daga mota. Dariya ya fice daga motar, dan dama sun zo ƙofar gidan su Shahid ɗin. To mai sauraro, a nan za mu tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Dambarwa.
Ya taɓa.